Past tenses. In ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi present tenses, to kuma yanzu za mu yi past tenses. Kuma kamar yadda shi ma present tenses suke, past tenses shi ma wato ya rabu kashi huɗu: akwai simple past, akwai past continuous, akwai past perfect, akwai past perfect continuous. To yanzu za mu fara da simple past. Simple past ma'ana an riga an yi aiki a lokacin da ya wuce. Dukkansu dai akan maganar aiki lokacin da ya wuce ne. To simple past shine misali kana cikin magana sai ka ce "I ate", I ate, na ci. We ate, mun ci. You ate, kin ci ko ka ci. You ate, kun ci. Kuma kar a manta, wannan shine first person singular ga plural. Nan second person singular ga plural. Kar a manta, a Turanci da singular da plural ɗin second person, wato wanda kake magana da shi ko wanda kike magana da shi, duk ana kiransa da you ne. To you ate, you ate. He ate, ya ci. She ate, ta ci. They ate, nan akwai y, sai ku gyara y. They ate, ta ci. They ate, sun ci. They ate, sun ci. Amma ma'ana sun ci kamar sun cinye kenan, sun riga sun cinye a lokacin da, amma lokaci da ya riga ya wuce. Sai kuma past continuous, wato abinda aka yi a lokacin da ya wuce, amma a lokacin da ya wuce ɗin yana gudana a lokacin. Misali, ga singular sa ga plural sa, shine "I was eating" in singular ne, I was eating, ina cikin cin. We were eating. Misali kana iya cewa, misali, "I was eating fish when he visited me." Ina cikin cin kifi sanda ya ziyarce ni ko ta ziyarce ni. You were eating, kana cikin ci ko kina cikin ci a wancan lokacin da ya wuce, ko suna cikin ci. You were eating, very good. To he was eating, yana cikin cin abun kenan lokacin da ya wuce. She was eating, tana cikin cin. They were eating, suna cikin cin abun amma a lokacin da ya wuce. Sai past perfect. Shi kuma past perfect, abin da ake kira da past perfect, kamar yadda aka yi a present perfect, past perfect a lokacin da ya riga ya wuce ɗin, amma abun a lokacin ana ba da labarinsa a wancan lokaci ɗin ya riga ya faru, ya kammala, amma bai daɗe da kammaluwa ba a lokacin. Yanzu ake ba da rahoto, ake ba da labarinsa. To shi ma ga shi nan: I had eaten, we had eaten, you had eaten, you had eaten, he had eaten, she had eaten, they had eaten. Sai past perfect continuous. Past perfect continuous, abinda aka aikata a lokacin da ya wuce, amma a lokacin ya kammala, yana cikin kammala ko yana cikin gudana, amma misali wani ɓangaren sa ya kammala, sauran kuma yana gudana. Misali, ga singular sa: I had been eating, I had been eating. Misali, I had been eating fish when they fell. Ina ta cin kifi sanda suka faɗo. We had been eating, you had been eating, you had been eating. Kar a manta, you had been eating, kana cikin, kina ta cin ci, kana ta ci ko kina ta ci. You had been eating, kuna ta ci. She had been eating, tana ta ci. He had been eating, yana ta ci. They had been eating. To abinda nake so da kowa a nan shine use another verb. Akwai verb da zan sa a nan, ban sa ta ba. Use another verb, ma'ana eating, eat ɗin nan da aka amfani da ate, shine ka yi amfani ko ki amfani da wani verb ɗin, kalmar aiki ta kamar eat ko ate, and do the same. Ku yi ko ki irin yadda na yi ɗin nan, amma da wani aikin da ba eat ba, wani aikin da ba eat ba. Sai dai kawai ki amfani ko kai amfani da wannan samfurin da na yi. Misali, I ate, to ba ate ba, sai a nemo wani aikin a sa shi a nan. To sai a amfani da wannan aikin ƙwaya ɗaya har a ƙarasa.